Tun ana cewa ta sako ga abinci har aka gaji aka ƙyale ta. Ba su suka gama wayar ba sai da ya fara jin kiran sallar isha daga masallacin gidansu, wanda su masu Asama'un shi ɗin suke ji. Sallama suka yi tare da alkawarin zai kira ta anjima. Tana sakkowa daga kan gadon ta dafe cikinta. Yunwa nake ji kamar na kwana ban ci abinci ba. Walida ta harare ta. Ai abincin ba jiran ki zai yi ba Juliet. Na ɗauka soyayya taku da Romeo in kuna yi ba kwa jin yunwa ma balle kishirwa. Haba Walida, na san ba wani abu ne yake damun ki ba sai tafiyar da rabin ranki baban gida yayi. Gashi ba kya samun sa a waya sosai. Asma'u ta faɗa cikin tsokana. Ai kuwa Walida ta jefe ta da fulo ta fara faɗa. Baban gida yaron gidan su Walida ne. Irin almajirin nan ne marasa kunya. Gashi ya ƙware gurin kaiwa matar babansu gulmar duk abin da ta yi, shi yasa ta tsane shi. Har kusan ɗayan dare 'yan matan suka kai suna hira sannan bacci ya ɗauke su. Wasu akan gado wasu kuma a katifan da aka shimfiɗa a ƙasa. Cikin bacci Asma'u ta ji wayar tana ƙara ta ɗauka da magagi. Tana ganin sunan mai kiran nata ta watsake. Cikin taushin murya ya ce, Asmi, na tashe ki daga bacci ko? Sai a lokacin ta kula ƙarfe 4:15 na dare. Sun fi wata ɗaya yana tashin ta a irin wannan lokacin dama. Ta ɗan shafa idanu. Babu komai yayana, yau mun so mu makarama. To a tashi a nemi kusanci da Allah. I love you Asmi. Murmushin da yake so ta yi sannan ta ce me too yayana. Bayan ta ajiye wayar ta tashi ta nufi ban ɗaki ta ɗauro alwala. Nafila ta zo ta fara yi sannan ta dukufa istighfari kamar yadda suka sabarwa kansu ita da Abubakar har aka kira as-salatu. Sake kiraye ya tabbatar idan ta biyu sannan ya tafi masallaci. Ita kuma ta tashi 'yan matan ɗakin sannan ta tayar da tata sallar. Yau ta kama Alhamis babu wani taro da za a yi a gidan, sai ƙarfe 7:30 za a je dina da daddare. Kasim ne ya zo har gida ya samu Abubakar tare da takardar da aka bashi ta canjin gurin aiki da ƙarin matsayi. Abin takaici ana buƙatar lalle ya je ya gabatar da kansa a sabon ofishin nasa da aka tura shi a Zamfara kamun Litinin mai zuwa. Abubakar ya taya shi murna, sai dai sun yi baƙin cikin ba zai samu dina da ɗaurin auren abokin nasa ba. Sai dai Abubakar ya shiga damuwa, Kasim ɗin ne ma ya dinga kwantar masa da hankali. Abubakar ya ce yanzu tunda ka zama ACP Kasim to ai sai ka nemo mana mata mu sha biki. Dariya Kasim ya, wace mata zan nemo bayan albashin ɗan sanda bai taka kara ya karya ba. A dai riƙa gode wa Allah. Abubakar ya faɗa yana saka takalmi. Har bakin mota ya rako Kasim. Dukkaninsu suna cikin damuwa da rashin jin daɗin wannan canjin aikin da aka samu a wannan lokacin. Kwalliyar Asma'u ta yau har ta fi ta jiya. Ƙawaye da ‘'yan uwa kowa ya yi nasa adan. Anti Shema'u, ‘yar Tamimu da Aina'u kayansu iri ɗaya. Mazan gidansu su biyu su ma shadda suka sa iri ɗaya. Suna gama shirya motar ango ta zo ta ɗauki amarya. Shi ma kayansa ya dace da nata. Tun daga gida ake ɗaukarsa a hotuna har suka isa gurin dina. Abin ya ƙayatar sosai, komai an yi shi cikin nutsuwa irin na 'yan boko. Duk motsin Asma'u idan Abubakar yana kanta, suna haɗa ido sai su yi murmushi. Soyayya ce ta samo asali tun farkon tarewar su Asma'u a unguwarsu Abubakar ɗin shekara 9 da suka wuce. Sai wurin 11:30 aka tashi daga taron kowa ya tafi gida. Wani abokin Abubakar ne ke tuƙa mota suka ajiye Asma'u a gida sannan su ma suka wuce. Washe gari Juma'a gidan kwamishina kamar yadda duk 'yan unguwa suka saka a gidansu Abubakar. Sun tashi a makare saboda gajiyar da suka kwaso a gurin dina da kuma sanyin da aka tashi da shi. Mahaifinsa Alhaji Adamu Matawalle tsohon ɗan sanda ne har kwamishina ya taɓa yi. Da taimakonsa ne ma Kasim ya samu aiki. Matarsa ɗaya Yalwa wadda suke kira da mama. Su shida ta haifa. Babban ɗanta sunansa Abdulhalim. Yana da mata ɗaya da 'ya'ya biyu, sai mai bi masa Nasiba, ita ma tana can gidan nata mijin. Abubakar ne na uku, amma ƙannansa mata guda biyu Sadiya da Suwaiba duk sun yi aure, su biyu suka rage shi da autansu Umar. A gaggauce suka tashi domin bai fi saura awa ɗaya ya rage a ɗaura aure ba. Mata suka tashi aka shiga kicin saboda abokan baba kamar yadda suke kiran mahaifinsa a gidan za su ci abinci idan an taso daga wurin ɗaurin auren. Ga samari 'yan uwa da suka kwana a gidan su ma, shi yasa aka yi ta layin shiga wanka a banɗaki biyun da ke ɓangaren maza. Da gangan suka ƙi barin Abubakar ya shiga, a cewar su wai shi ango ne za a iya jiransa. Bai fi minti 30 ba ya rage Umar ya fito daga banɗakin da sauran kumfa a jikinsa da bata gama fita ba. Abubakar kuma ya shiga ya rufe ƙofar da mukulli. Sauran samarin babu wanda ya tsaya cin abinci suka fita, dama wurin ɗaurin auren babu nisa daga gidansu. Don ko a ƙafa za su iya ƙarasa a ƙofar gidan kakan Asma'u tunda bayan layi ne. Duk an gama taruwa, iyaye suna daga cikin ƙaton soran gidan, sauran mutane kuma suna daga waje duk an cike layin. Alhaji Adamu ya kira Abdulhalim yana tambayarsa ina Abubakar. Abdulhalim ya ce ina jin yana waje, ka san halinsa da kunya, ƙarshen ta ya ƙi shigowa. A waje kuma abokanansa ne ke tambayar juna ko yana cike ne don ba su gan shi ba.
Babu wanda ya saka ransa wata damuwa har aka gama ɗaurin aure, don kowa yana tunanin yana wani wurin ne. A can gidansu kuma Hajiya Yalwa ce ta kira wata yarinya cikin 'yan uwansu, ta ce ta duba mata banɗakunan gidan ta ɗebo mata butoci don a zuba ruwa a aje a waje, saboda abokanan baba idan sun gama cin abinci za su yi alaula su shirin tafiya masallacin Juma'a. Yarinya ta dinga zagayawa tana ɗauko buta. Ƙofar banɗakin da ke cikin ɗakin Umar ce ta kasa buɗewa, sai ta koma ta faɗa a Nasiba. Tare suka dawo suka yi ta ƙoƙarin buɗewa suka kasa. Ga ruwa ya fara fitowa ta ƙarƙashin ƙofar banɗakin. Da Nasiba ta kasa kunne a jikin ƙofar sai ta ji alamun famfo yana zubar da ruwa. Mama suka sanarwa, sai ta ce a samu wani ya ɓalle ƙofar, saboda kada ruwan ɓangaren ya ƙare tun da tanki ne. Da yake abin ya haɗa da mata sai suka kasa buɗewa, ga kuma ruwan yana ta daɗa yin yawa. Dole suka haƙura har Allah ya sa aka fara dawowa daga gurin ɗaurin auren. Lokacin duk sun tsince kayan da ke ƙasan ɗakin saboda ruwa. Umar na shigowa mama ta haushi da faɗa. Shi bai ma san laifin da ya ba sai da ta ce ya je ya buɗe ƙofar ban ɗakin shi. Ya yi mamakin jin ƙofar a rufe, ya saka iya ƙarfinsa ya soma dukanta. Gashi babu kowa a ɗakin sai shi kaɗai, dan mama ta ce babu mai taya shi, shi zai gyara. A bugu na huɗu ne ƙofar ta buɗe ya tozali da abin da ya matuƙar razana shi. Abubakar ne kwance cikin ruwan da ya haɗe da jini daga ƙasan kansa, ga kuma sabulu can a gefen ƙafarsa ta hagu da alama dai zamewa yayi. Lokaci guda Umar ya gigice jikinsa ya ɗau ɓari. Da sauri ya shiga ban ɗakin ya zauna a cikin ruwan kusa da Abubakar, sannan ya ɗaga kansa ya ɗora a kan cinyarsa. Da kyar ya iya cewa yaya, amma babu wani alamar motsi a tare da Abubakar. Sai ya shiga jijjiga shi yana kiran sunan shi. Duk da haka Abubakar ɗin bai motsa ba. Iyakar tsorata Umar ya tsorata, don ji ya kamar zuciyarsa za ta buga. Wasu zafafan hawaye ne suka soma zubo masa. A hankali ya ƙara cewa ya Abubakar ka tashi an ɗaura auren. Nan ma dai shiru. Tunaninsa gaba ɗaya ya kulle, ya rasa me ma zai iya taimaka wa ɗan uwansa. Da sauri ya tashi ya fara ƙoƙarin ɗaga shi ya fitar da shi daga cikin ruwan, amma sai ya je masa nauyi domin jikinsa gaba ɗaya ya saki. Sai ya sake gwadawa, ya ji dai tabbas ba zai iya ba, sai kawai ya tashi ya fita daga ɗakin sannan ya rufe ɗakin da ɗan mukulli. Duk wanda ya gan shi da kaya a jike da alamun jini a gaban sabuwar rigar shadda da ta sha ɗinki sai ya tambaye shi ko lafiya? Babu wanda ya bawa amsa, kawai ya wuce ɗakin mama. A tsaye ya ganta a gaban madubi tana saka sarƙa. Kafin ya yi magana ta jiyo da sauri saboda ganin shi da ta yi ta madubin. Gaban rigarsa ta nuna tare da zuwa gabansa ta tsaya. Umar, me ya faru? Ƙofa ce ta ji maka ciwo garin buɗewa? Maimakon ya magana kawai sai ya rungume ta ya sa kuka mai tsima zuciya. Duk akwatunan kayan Asama'u an gama haɗa su a wuri ɗaya. Ɗaya daga ciki ta buɗe ta ɗauko wata atamfa za ta saka. Aina'u ta shigo ɗakin da gudu sai haki take. An ɗaura auren, daga yau ɗakin nan ya zama na ni kaɗai. Ta faɗa iya ƙarfinta tana murna. Tana gama faɗa abin da ya kawo ta sai ta sake ficewa da gudu. Nan su Walida suka soma guda suna yi wa Asma'u tsiya, har da masu mata waƙar wai ta zama ɗauko riga, ta zama ɗauko hula, ta zama ɗauko wando. Sai dai duk baki irin na Asma'u sai ta ji jikinta ya yi sanyi ta kasa biye musu kamar yadda ta saba. Ji ta zuciyarta na bugawa da ƙarfi, har abin ya ɗan fara bata tsoro sai kawai ta soma kuka. Hankalinsu ya fara tashi. Walida ce ta rungume ta maimakon ta bata haƙuri ita ma sai ta fara kuka. Wata ‘yar ƙanin babansu Asma'un ce ta ce haba Walida, maimakon ki bata haƙuri sai ki biye mata? Yau ai ranar farin ciki ne ba ranar kuka ba. Ki tashi ki yi nafila ki gode wa Allah da ya nuna miki wannan rana. Jiki a sanyaye Asma'u ta saka kayanta ta ɗora hijab ta tayar da sallah. Gaban mama ne ya wani irin faɗuwa ta ture Umar daga jikinta. Soma ƙoƙarin ɗaga rigar tasa take don ta ga ko ciwo ne ya je yake zubar da jini haka. Mama, jinin Abubakar ne. Jin magana ta har tsakiyar kanta. Jinin Abubakar kuma? Abubakar ɗin da ta tabbatar yana tare da abokanansa yanzu suna shirin zuwa gurin reception ɗin da za su yi. Cikin rashin fahimta ta ce wani irin jini? A ina ka ga Abubakar ɗin? Umar ya ce yana toilet ɗina ya suma. Mama bata jira ya sake magana ba ta fita daga ɗakin da sauri, shi kuma ya bi bayanta. Matan da ke cikin gida kuwa sai tambayar abin da ke faruwa suke. Ganin ba su tsaya ba kuma ba su ba su amsa ba suka bi bayansu. A ƙofar ɗakin Umar ya tsaya, ya saka ɗan mukullin zai buɗe kenan Abdulhalim ya shigo yana faɗin Abubakar ya bar mutane suna ta cigiyarsa, wai har baba ma yana ta faɗa. Umar dai bai kula shi ba ya buɗe ƙofar, mama ta ture shi ta shiga da gudu. Inda ya bar shi a kwance a nan suka same shi. Abdulhalim ne ya ƙarasa gabansa da sauri yana tambayar Umar me ya faru. Da taimakon Umar suka ɗora shi akan gado, daga shi sai dogon wando a jikinsa. Mama kuma ta faɗa kan shi tana ta jijjiga shi tana kuka. Matan da ke ƙofar ɗakin su ma kuka suka soma yi, nan da nan aka kira ‘yan uwansa mata. Abdulhalim kuma ya kira wani abokinsa likita da ya zo ɗaurin auren, ya buƙaci ya ƙaraso cikin gidansu da gaggawa. Kankace mai ɗakin duk ya ruɗe da kuka.
Duk da har yanzu ba su san ainihin abin da ya same shi ba. Sai da Abdulhalim ya da gaske sannan ya iya sawa suka fita. Cikin mintuna kaɗan likitan ya ƙaraso, ya yi mamakin ganin ango a kwance cikin jini, don har jinin ma ya soma jiƙa zanin gadon. Umar ne ya masa bayanin yanayin da ya tsince shi a ciki. Abdulhalim kuma ya ce bari ya ɗauko mota su tafi asibiti. Ba na son mutane su gan mu, zan yi ƙoƙari na kawo motata ta baya sai mu fita da shi. Yana gama faɗar hakan ya fita. Sai da Kabiru ya duba kan Abubakar inda ya fashe, sannan ya taɓa ƙirjinsa da tsintsiyar hannunsa. A razana ya ɗago kai, mama ta kalle shi da jajayen idanuwanta ta ce ya cika ko? Yadda ta tsare shi da idanu bai isa ya mata ƙarya ba, don haka ya sake sunkuyawa ya bincika shi sosai, sannan cikin murya mai rauni ya ce mama sai dai a yi haƙuri. A take ta zube a jikin Abubakar a sume. Suwaiba ta sa kuka ita da sauran mutane aka dinga ƙoƙarin ɗaga ta. Nan fa ita ma Kabiru ya fara ƙoƙarin bata taimako. Kowa na ɗakin sai kuka yake sosai. Tun kafin Abdulhalim ya ƙaraso ya ji sautin kukan wanda ya sa shi ƙarasowa a guje. Umar ya fara hangowa durƙushe yana kuka. Ya shigo ya tarar Kabiru yana danna ƙirjin mama. Wani irin numfashi ta ja sannan ta buɗe ido da kyar. Miƙewa ta tana kuka ta koma bakin gadon inda har an sa gefen zanin gadon an rufe Abubakar. Allah ya ji ƙanka Abubakar. Na yafe maka duniya da lahira. Allah ya sa mutuwa hutu ce a gare ka. Ana amsawa da amin kuka na ƙaruwa. Duk dauriya irin ta Abdulhalim shi ma kukan yake yi. Ya kama hannun Kabiru suka fita. Suna fitowa ya fara hango kawunansa da sauran abokansa da na Abubakar. Gaba ɗaya sai suka yi gurinsa suna tambayarsa ina ango. Bai iya cewa komai ba sai hawayen da yake zubarwa. Kabiru ne ya iya ba su amsa, ya sanar da su halin da ake ciki. Gaba ɗaya sai farfajiyar gidan ta ruɗe da addu'a. Tashin hankali mara misaltuwa aka tashi da shi. Abubakar ya rasu a daidai lokacin ɗaurin aurensa. Maza ne ke ta kaiwa da komowa. Cikin ƙanƙanin lokaci labari ya isa kunnen Alhaji Adamu wanda dama yana hanyar shiga gidansa da abokanansa. A gigice ya shigo ya wuce ɗakin Umar inda ya sami Yalwa da sauran 'ya'yansa. Suna ganinsa suka sa kuka suka rungume shi. Duk wanda yake gidan sai da ya tausaya musu wannan halin da suka tsinci kansu a ciki. Shi kanshi Alhaji Adamun da kyar yayi ta maza ya daure. Da taimakon wasu dattijai abokanansa suka sa duka matan suka fita domin a yi wa Abubakar wanka idan an sako daga sallar Juma'a a kai shi makwancin shi. Ke mutuwa, ke mutuwa, tashin hankali wanda ba a sa masa rana. Abokan hira, wani irin hali kuke tunanin amaryan nan za ta shiga? To koya za ta kasance? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.